Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka NMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku shi ne akan fa'idar gawasa ga jikin ɗan adam. Sunan gawasa na kimiyya shine wato Paranary microphylla, Paranary microphylla, wannan shine sunanta na kimiyya. Tana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Ga fa'idojin nata kamar haka. Na farko, wato ita tana ƙunshe da aƙalla mai a jikinta wanda yake aƙalla 62 a cikin 100, wanda wannan man yana ƙunshe da protein, shi kuma protein yana da matuƙar amfani wajen gina jikin ɗan adam. Sannan kuma tana wato idan aka sami sassaƙin bishiyar ita gausa ɗin aka haɗa da ganyenta ko kuma da busasshen ainihin aka barta ta bushe aka dake ta, so ana amfani da ita wajen magance ciwon haƙori, ko kuma a rinƙa wanke baki da ita kamar makilin don samun lafiyar haƙwara. Sannan na biyu, ana amfani da ganyen ita gausa ɗin, wato an aka yi amfani da ganyen gausa ɗin, so hakan yana taimakawa baki matuƙa wajen samun lafiya da rashin wari. Sannan kuma ana amfani da gawasa wato manta wajen magance ainihin wato wajen magance ciwon ido. Ana amfani da man gawasa wajen magance ciwon ido. Sannan kuma ana amfani da gawasa, fa'idar gawasa shi tana taimakawa hanyoyin numfashi, wato idan akwai matsaloli da suka shafi numfashi, to idan mutum yana amfani da ainihin ganyen gawasa da kakkensa ko kuma ainihin sassaƙen yana sha, so insha Allah za a samu sauƙi na dangane da ainihin matsalolin da suka shafi hanyoyin numfashi. Kaga kenan masu ciwon asma da dai wani ciwo da ya shafi huhu, to za su iya amfani da ganyen gawasa ɗin ko kuma sassaƙenta su riƙa shan sa, insha Allah za a samu sauƙi na yardar Allah. Sannan idan mutum yana da ciwo, so yana iya barbaɗa garin wato garin gawasa akan wannan ciwo nasa, insha Allah cikin yardar Ubangiji za a samu sauƙin wannan ciwo da kuma warkewarsa cikin sauƙi. Sannan fa'idar gawasa ta gaba, wanzamai sukan iya amfani da ita wajen zubawa a kan wato wajen zubawa ɗan kaciya, wato idan an yi wa yaro kaciya, so wanzamai sukan zuba garin gawasa a kan wannan ainihin gaban yaro da suka yi masa kaciya. Sannan kuma gawasa tana da matuƙar amfani wajen magance ciwon sanyi. Gawasa tana da matuƙar fa'ida wajen magance ciwon sanyi. Sannan ana iya ainihin ƙone 'ya'yan gawasa, sannan tokar sai a yi sabulu da ita, wato ana iya ƙone 'ya'yan gawasa, tokar sai a yi sabulu da ita. Masu sauraro, a taƙaice a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu a inda muka kawo fa'idar gausa a jikin ɗan adam. Sai mun haɗu kuma a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode, ku ta lafiya.